أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da mun shiga wasu muƙaddimomi masu yawa ba, matashiya ce gajeriya za mu yi a kan wannan batu da muka ɗauko a cikin wannan shiri namu Ina Mafita. In dai ana biye da mu, za a ga muna magana ne tun farko akan fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa shi ne Allah ya yi umarni da mu bi shi, kuma shiriyan nan tana hannun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda ya bi annabi ya shirya, wanda bai bi annabi ba ya bata. Ya wajaba ga dukkan wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah ya yi ɗa'a da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya haramta ga dukkan mutumin da yake ikirarin imani da Allah da manzon Allah, ya haramta gare shi ya saba wa umarni da hani na fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ta kai mu ga cewa to yanzu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wane ne ya wajaba ka yi wa da'a? Wane ne ya wajaba ka be shi? Wane ne binsa yake bin manzan Allah bin Allah? Wane ne saba masa yake saba wa Allah da manzan Allah? Muka ce wannan kuma wane ne ya wajaba idan kana so ka yi addinin nan yadda Allah da manzan Allah suka yi so ya wajaba ka bi shi? Muka tabbatar wa da mutane cewa lallai annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya ce ya bar mana Alkur'ani da Ahlul Baiti. Amma wasu suka ƙeƙasa ƙasa suka ce a'a, ai salafu za a bi. Suka zo da aƙida sunanta salafiya, har suna ganin cewa duk wanda baya bin wannan aƙida ta salafiya to ba shiryayye ba ne, kuma ba zai kai ga addini na musulunci wanda Allah da manzon Allah suka kawo mana ba. Muka ce menene dalilansu? Mun ji madugunsu Ibnu Taimiyya inda ya kafa dalilai da wasu ayoyi guda uku, muhimman dalilan kenan. Na farko, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, cewa wannan ayar tana nuna cewa dole ne menene a bisa habbai. Mun karanta ta muka tabbatar da cewa lallai wannan ayar ba haka take nufi ba. Aya ta gaba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, mun ji ta ita ma wannan aya ya tabbata yana nuna cewa wannan ayar tana nuna cewa Allah ya yarda da dukkan sahabbai muhajirai da ansaru. Wasu ma suka amame suka ce gaba ɗaya da wannan aya kaf sahabban manzon Allah, Allah ya yarda da su. Muka ce to hakika kuma a cikin tafsirin da kuka yi wa wannan aya, lallai aya tana nuna mana akwai wasu daga cikin muhajiruna da ansaru cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda tabbas babu kokwanto Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah. Tun a nan duniya Allah ya yi musu alkawari na aljanna da sharaɗin cewa su wanzu akan biyayya ga Allah da manzon Allah. Wannan kuma ta kai mu ga aya ta uku wacce ita ma ake kafa dalili da ita, shine cewa Allah ya yarda da dukkan sahabban manzon Allah, saboda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba, cewa hakika Allah ya yarda ga muminai yayin da suke yi maka mubaya'a ya kai Annabi Muhammad a ƙarƙashin bishiya, ya san abin da ke zukatansu, ya saukar da nutsuwa gare su, ya yi musu sakamako da buɗe makusanci. Muka ce wannan ayar me ake so a ce?
Idan ana so a ce wannan ayar Allah ya yarda da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maka ce kun ga dai na farko ana haɗa tsakanin abu guda biyu. Mutane suna so su ce mana wai Shi'a ba sa son sahabbai, don haka ne suka ce suke ba sa son sahabbai, haka suke so su ce. Sai su kawo su ce bayan Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'min, muka ce a'a, duk wanda ya ce maka sahabban manzon Allah duka ba mutanen kirki ba ne, to ya zo da saɓanin addini, ya zo da saɓanin Alkur'ani, ya zo da saɓanin sunna, ya zo da saɓanin hakikanin tarihi. Domin Alkur'ani ya gaya mana ya yadda da wasu kuma sun yadda da shi. Alkur'ani ya gaya mana akwai masu gaskiya, akwai bayi nagari, akwai waɗanda suke muminai, kuma Allah ya yadda da su. Wannan babu kokwanto a ciki, tabbas haka ne. Muna so mu ce wannan aya ta laqad radiyallahu anil mu'minina, tabbas Allah yana gaya mana ya yadda da wasu daga cikin sahabbai. Waɗanne ne? Su ne muminan cikinsu. Yaushe ya yadda da su? Yayin da suke wa annabi mubaya'an nan, mubaya'an nan da suke yi a ƙarƙashin bishiya. Sannan ita yaddan nan da aka yi musu, shin an yadda da su ne mutlaqan ko ku a akwai wani abu da aka yi musu mubaya'a da suka yi mubaya'a a kansa? Mubaya'a ma'ana yanzu sun bi manzan Allah akan as-sam'u wa ta'a, cewa za su ji umarni da hani na manzan Allah, kuma za su riƙe umarnin manzan Allah, za su bar abin da ya hane su, kuma kwata-kwata ba za su saba wa Allah ba, za su saba wa manzan Allah ba. Wannan ba yana nufin cewa ma'asumai ba ne, na'am, tana iya wa wani nan da can ya samu kuskure, amma abin da muke so shine duk wanda ya zo ya yi ɗuguya ne ya sauka daga abin da Allah da manzan Allah suka ɗora shi. Allah ya hana zalunci, ya yi zalunci, kuma ya ɗoru a kan zaluncin, bai tuba ba ya mutu. Allah ya hana kisan kai, ya yi kisan kai. Allah ya hana shan giya, Allah ya hana kaza, Allah ya hana kaza. Ya zo ya saba wannan umarni. Allah ya ce abu Ahlul Baiti, Allah ya ce a so Ahlul Baiti, duk ya tsallake waɗannan abubuwan ya aikata abin da yake so. To Allah ce faman nakatha, duk wanda ya warware wannan alkawari, fa inna ma yankuthu ala nafsi, hakika ya warware wa kansa, kansa ya cuta, bai cuci Allah da komai ba. Ma'ana yanzu ba yardar Allah a tare da shi, haka Allah ya gaya mana. Shi yasa muka fara nuna tafsiru Tabari inda ya nuna mana cewa akan me suka yi wa annabi mubaya'a. Mun gani, mun ga Sahihu Muslim inda shi ma ya ƙara nuna mana cewa gashi akan abin da suka yi wa. A ƙara nuna mana wannan tafsiru Tabari a cikin juz'i na 21 a shafi na 254, shine yake gaya mana cewa ya kawo wannan aya, yake cewa wannan haddathana Bishrun qala thana Yazidun qala thana, na'am, qala thana Yazid qala thana Sa'id an Qatadata qawluhu ta'ala inna qawluhu innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi. Hakika waɗanda suke yi maka mubaya'a suna yi maka mubaya'a ne ba innama yubayi'una Allah, ba fa kowa suka yi wa mubaya'a ba, mubaya'a da suka yi wa annabi to Allah suka yi wa, kuma hannun Allah yana kan hannuwansu. Faman nakatha, amma fa ba mutlaqan aka yadda da su ba. Faman nakatha, duk wanda ya warware wannan bai'a da yayi, to fa ya warware wa kansa, wannan yadda babu ita. Kun gani ko? Don haka anan ne za mu ga cewa haƙiƙa lallai lallai wannan al'amari na yadda Ya tabbata kuma, amma ba mutlaqan ba. Shi yasa yake cewa wa qawluhu faman nakatha, faɗin Allah da ya ce wanda ya warware, fa inna ma yankuthu ala nafsi, haƙiƙa yana warwarewa akan kansa ne. Ya qulu ta'ala dhikruhu, Allah madaukakin sarki yana cewa faman nakatha bai'atahu iyyaka ya Muhammadu, duk wanda ya warware wannan bai'a, wa naqadahu, ya warware ita wannan bai'a gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, falam yansurka, bai taimake ka ba, ala a'daika, a bisa maƙiyanka, wa khalafa ma wa'ada rabbahu, ya saba wa abin da ya wa ubangijinsa alƙawari na zai da'a ga da manzan Allah, ya zai bi Allah, zai bi manzan Allah, ba zai kangare wa Allah da manzan Allah ba. To fa inna ma yankuthu ala nafsi, ya warware wa kansa. Ai fa inna ma yanqudhu bai'atahu, ya warware bai'a, saboda yayi bai'a zai da'a, je ji zai da'a ne aka yadda da shi. To yanzu kuma ya warware bai'a, ina yadda take? Babu. To saboda Allah, saboda Annabi, a ina aka samo ita wannan riwaya ta cewa duk wanda ya yi bai'atul Ridwan ba zai shiga wuta ba, lan yadkhulal jannata ahadun shahidal Hudaybiyya, cewa duk wanda ya je Hudaybiyya ba zai shiga wuta ba? A ina aka samo wannan riwaya? Tashin farko aya Qur'ani ta ce yaddan nan ba da duk wanda ya je Hudaybiyya ba, a'a, da mumini akai, an yadda da mumini ne. Na biyu aka ce muminan da Allah ya yadda da su ba mutlaqan ba, sun yi mubaya'a ne akan da'a ga Allah da manzan Allah. Yayin da suka kauce wa da'a ga Allah da manzan Allah, to yanzu sun warware bai'a, don haka babu yardar Allah. Haka Allah ya gaya mana. Amma a ɓangare guda ce wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala, wa man Aufa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika abin da yawa Allah, wa man Aufa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika abin da yawa Allah alkawari na menene? Na cewa zai ji zai da'a. Sai ya ce ya ƙulu ta'ala zikiru, Allah a nan ma yana faɗa, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, wa man Aufa bima ahada Allah alaihi, duk wanda ya cika abin da yawa Allah alkawari cewa minas sabr, zai yi haƙuri, inda liqa'il aduwi, a yayin da aka haɗu da abokan gaba, ko fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, wa nusurati nabiyihi, kuma yayi haƙuri a cikin taimakon annabin Allah ta'ala, cewa a bisa maƙiyansa, duk wanda ya yi haƙuri a wajen taimakon annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, akan taimakon annabi akan maƙiyansa, to Allah zai ba shi lada mai girma. Idan muka koma can cewa ya duk wanda ya warware abin da ya wa ubangijinsa alkawari, to ya warware bai a babu yadda. Amma duk wanda ya cika, to yadda tana nan, kuma zai rayu yana yardajjen Allah, ya mutu yana yardajjen Allah, ya tashi ranar gobe kiyama yana yardajjen Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. Fasayu'tihi ajran azima, Allah zai ba shi lada mai girma, ya shigar da shi aljanna. Wannan kuma abin da muke ta faɗa kenan. Ashe idan da a ce mun yi wa kanmu adalci, mun koma mun je ita ayan nan, mun lura da ita, mun kalle ta, mun nutsu a kanta, sai mu ga dama ba mu shiga cikin wani ruɗani ba. Ayan nan tana gaya mana akwai muminai a cikin waɗanda suka yi wa Annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, kuma muminan nan Allah ya yarda da su. Su ma muminan da Allah ya yarda da su, idan suka tabbatu akan wannan bai'a, yardan nan tana tare da su. Suka mutu akan wannan bai'a, yardan nan tana tare da su, kuma za su tashi suna yardaddu a ranar gobe kiyama. Kuma mu ma wajibi ne akan mu mu musu addu'a: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa waɗanda suka gabace mu da imani, kama daga sahabbai ne, kama daga tabi'ai ne, kama daga tabi'ut tabi'ina ne. Rabbana wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah kada ka sanya kiyayya a cikin zukatanmu ga waɗanda suke sun yi imani. Wannan shine abin da duk mumini yake. Amma waɗanda suke akasin haka, Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, to wannan yadda ba ta shafe su ba, kuma ba sa cikin muminan da za mu zo muna yi masu addu'a. Wannan shine hakikanin abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani, a cikin sunna ta manzan Allah, a cikin tarihi, hakikanin abin da ya faru a cikin al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan muka duba wannan tafsiri Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Qurtubi, wanda aka fi sani da tafsirin Qurtubi, za mu ga shi ma a cikin juzu'i na 19, wanda Mu'assasatul Risala suka buga, a shafi na 305, a daidai wannan aya ɗin yake cewa: qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, innal ladina yubayi'unaka bil Hudaybiyya, ya Muhammad, waɗanda suka yi ma mubaya'a a wannan Hudaybiya, a sulhun Hudaybiya, to fa inna ma yubayi'una Allah, haƙiƙa su ne wa Allah mubaya'a ne. Yace bayyana anna bai'atahum li nabihi inna ma hiya bai'atullahi. Kai, akwai girma. Ya ce wannan bai'a din saboda girmanta ba fa kawai sun wa annabi mubaya'a ba ne, sun wa annabi mubaya'a, amma wa suka yi wa? Allah suka yi wa mubaya'a. Ya ce inna ma hiya bai'atullahi kama qala ta'ala man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Kamar yadda Allah ya ce ɗin nan, wanda ya bi Allah, ya wanda ya bi manzon Allah, ai a haƙiƙa Allah ya bi. Wanda ya wa annabi mubaya'a, to haƙiƙa ai Allah ya yi wa mubaya'a. To kuma wanda ya warware mubaya'a annabi fa ya warware mubaya'ar Allah. Mubaya'a ya yi ta akan zai ji umarni da hani na manzan Allah, sai ya warware, ya zo ya ƙi jin umarni da hani na manzan Allah, yanzu baya bin Allah kenan. Shine abin da ayan nan take gaya mana. Yace wa hadhihi almubaya'atu hiya bai'atu ridwan. Yace wannan mubaya'a fa ita ce wannan bai'a ta yadda da aka yi. Ka gani ko? A nan da yake cewa faman nakasa, sai yake ce mana faman nakasa ba'da albai'ati, wanda yayi warware bayan yayi bai'an nan da Allah ya da shi fa, a kiyaye wannan. Allah ya ga mana akwai waɗanda suka yi mubaya'a, sai ya ce ya yarda da muminai a cikinsu. To muminan ma da aka yarda da su, to duk wanda daga baya ya zo ya warware wannan bai'a ɗin, to ya warware wa kansa. Fa inna ma yankuthu ala nafsi ay yarji'u dararun naqsi alaihi. Cutuwar wannan warware mubaya'a kan wa zai koma? Kansa shi da ya warware. La'annahu harrama ala nafsihi thawaba wa alzamaha al'iqaba. Ya warware, da ya warware mu baya annan, ba wai kawai yanzu ya fita Allah bai yarda da shi ba ne, a'a, ya hana kansa lada, sannan ya haramta wa kansa lada, ya kuma lazimta wa kansa azabar Allah. To saboda Allah, dan Allah, dan manzan Allah, a cikin Alƙur'ani a ina aka samu Allah ya gaya mana waɗanda suka yi bai'an nan muminai ya yarda da su? Muminan da ya yarda da su ya ce musu su ma kada su warware bai'an nan. Mutuƙar suka warware bai'a, to maimakon yarda yanzu suna korarru, kuma Allah zai musu uquba. Akasin haka kuma wanda ya wa man awfa bima ahada alaihi Allah, ka duk wanda ya cika alƙawarin da yawa Allah, sai ya ce me fasara? A ci gaba da nuna mana. A nan Ƙurɗubi ya ce wa man awfa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika abin da yawa Allah alƙawari. Me ake nufi alƙawarin? Ƙila fil bai'a, ya ce wani ƙaulin an ce a cikin bai'a, wa ƙila fi imanihi. Dukkan in muka ɗauka bai'an nan akan menene aka yi ta? Akan za a bi umarni da hani na manzo Allah, shine imanin ko? Bai'an nan aka ce akan imani ne, ma'ana za a tabbata akan imani. To duk wanda ya tabbata akan imanin nan, to fa sayu'tihi ajran azima, ya'ni fil janna, Allah zai bashi lada mai girma a aljanna. To saboda haka dan Allah, a ina aka samu cewa da wannan aya Allah ya yarda da dukkan sahabban manzon Allah? Babu, wallahi babu. Ba dai da wannan aya ba. In dai da wannan aya kake so ka ce, to wannan aya kalla thumma kalla. Abinda ayan nan take gaya mana, Allah ta'ala ya yarda da muminai daga cikin waɗanda suka yi bai'a a sulhu na Hudaybiya. Su ma kuma muminan da Allah ya yarda da su, ya yarda da su. Su ma kuma muminan da Allah ya yarda da su, ya yarda da su da Allah da manzan Allah, kuma kada su sauya su zama ba sa da'a ga Allah da manzan Allah. Sakamakon ana nuna min cewa lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu mu dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi wannan hoto, muna magana akan wannan aya ta laqad radiyallahu anil mu'minina, inda za mu ga cewa kamar yadda wasu suke so su ce ai wannan aya tana nuna Allah ya yarda da dukkan sahabbai, muka ce lallai wannan ayar abin da Allah yake gaya mana, daga cikin sahabban da suka yi wa annabi mubaya'a, to Allah ta'ala ya yadda da wasu. Waɗannan su ne muminai. Su ma kuma muminan da Allah ya yadda da su, to ya yadda da su ne da sharaɗin cewa kada su warware bai'a. Wace bai'a suka yi? Shine akan za su bi Allah kuma za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To idan ku ta tabbata an yi mubaya'a ne akan za a yi ɗa'a ga Allah kuma za a yi ɗa'a ga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to ashe duk wanda muka waye gari ya canza, yanzu ya juya wa Allah baya, ya juya wa manzon Allah baya, to na farko ya warware bai'a. Tunda ku ya warware bai'a, babu yardar Allah. Don haka ashe yaddan nan na farko ba a ce an yadda da sahabbai gaba ɗaya ba, domin za mu zo mu ji shin waɗanda suka zo suka halarci bai'an nan wai mutum nawa ne? Da wannan aya kake so ka ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai? Nan ma za mu ga a cikin wannan tafsiri na tafsirul Bagawi, Ma'alim, wanda ake ce masa Ma'alimut Tanzil na al'imam, kamar yadda suka faɗa, Muhyi Sunna Abi Muhammadin al-Husaini ibn Mas'udin al-Baghawi, ko wanda ya wafati shekara ta 516. A cikin shi ma Daru Tsaiba suka buga wannan littafi. A cikin shafi na 296 za mu ga wannan inda ya kawo, yake ce Allah da ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, ya ce ga abin da ake nufi fatuhu Makka, ko sai yake cewa to amma wal aktharuna, ala ayi halin ba nan gurin nake so na faɗa ba, amma ina son na ƙarfafa wannan magana nan da yake cewa ai innal ladhina yubayi'unaka, haƙiƙa waɗanda suke maka mubaya'a ya Muhammadu, ya kai annabi Muhammadu, bil Hudaybiya, a sulhun Hudaybiya, ala alla yafirru, inna ma yubayi'una Allah li'annahum ba'u anfusahum min Allah bil janna. Haƙiƙa Allah suke wa bai'a. Amma sai yake cewa nan abinda muke so mu ce shine nan ya ce nan gurin da yake ta faman na kasa, kun ga faman na kasa, faman na kasa, duk wanda ya warware, aina qabal bai'a, ya warware wannan bai'a, fa inna ma yankuthu ala nafsi, yana warwarewa akan kansa ne, ai alaihi wa baluhu, musibar da za ta biyo bayan warware mu baya'an nan tana kansa. Amma akasin haka, wa man awfa bima ahada alaihi Allah, ay thabata ala bai'ati, duk wanda ya tabbata akan wannan bai'a bai saba ba, ya tabbata ya cika alkawari, fasayu'tihi ajran, kamar da fasanu'tihi ajran azima, yace ahlul Iraq suna karanta da fasayu'tihi. To kaga wannan ma yana tabbatar ga malaman tafsiri abin da suke faɗa, bai'an nan da aka yi ta aka gaya mana bisa alkawari ce, bisa sharaɗi, za a yi ɗa'a ga Allah da manzan Allah, za a ji umarni da hani na manzan Allah, ba za a saba ba. Amma duk wanda ya kauce, to ya kauce, ya warware alkawari. Tunda ya warware alkawari, babu lada, babu yadda. Tunda ba yadda, babu ina za ka ce kuma radiyallahu anhu. Wannan abin da Alkur'ani ya nuna mana kenan. Wannan abun da ina gaya muku, duk Qur'ani da tafsirin da zaka je ka duba na duniya ba zai fita daga wannan da'ira ta wannan bayani da aka yi mana ba, cewa wannan mubaya'a ɗin da suka yi da yadda da aka yi musu ba wai yadda ce mutlaka ba, sannan kuma ba dukkan sahabbai ne wannan aya ta sauka kansu ba. Shi yasa muka cewa ma law sallamna jadalan, da za a ce musallama bisa a cewa to yanzu mu ce mun ji, muƙaddara cewa an yadda wannan ayar an yadda da dukkan sahabbai, to kuma fa ba an yadda da su mutsalakan ba. Dole ne su tabbata akan imani da Allah da manzon Allah, dole ne su tabbata akan aiki na gari. Duk wanda aikinsa ya saba, to ba shi da wannan yardar Allah. Ballantana ma ita wannan ayar kwata-kwata ba ta gaya mana cewa Dukkan sahabban manzon Allah Allah ya yarda da su ba. Amma ya kamata mu ɗan yi wani bahasi gajere akan wannan al'amari da muke ta cewa wannan aya lallai ko kusa ko nesa ba ta gaya mana cewa an yadda da dukkan sahabban manzon Allah ba. Mu tambaya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su nawa ne? Shi ma ya kamata mu tambayi malamai na Ahlus sunna sai su gaya mana, sai mu je mu koma mu ga waccan laqad radiyallahu lokacin da ayat ta sauka waɗanda aka gaya wa su mutum nawa ne. Ga wannan littafi al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma al-Maktabatul Asriya suka buga wannan ɗaba'a ɗin. Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya yi wafati a shekara ta 852, za mu ga cewa a cikin wannan littafi nasa a cikin shafi na 9 da yake cikin muƙaddima ya zo yake cewa, ku ji wannan magana a nan, yake cewa ma ja'a an Abi Zur'a Arrazi, wanda suke cewa wannan Abu Zur'a Arrazi ƙala ya ce tuwfiyan nabiyu sallallahu alaihi wasallama wa man ra'ahu wa sami'a minhu ziyadatan ala 100,000 insanin min rajulin wa mara'atin. Ya ce haƙiƙa ya zo Abu Zur'a Arrazi yana cewa annabi ya yi wafati, waɗanda suka ga annabi kuma suka ji daga gare shi sun ɗaramma mutum 100,000 tsakanin maza da mata. Kullihim qad rawa anhu sama'an aw ru'yatan, dukkansu kuma ka gani, ko mu ce kul wa man ra'ahu, sai mu ce kulluhum qad rawa anhu, dukkan waɗannan sama da 100,000 ɗin ya ce sun yi ruwaya daga manzon Allah sama'an, sun ji magana da kunnensu daga annabi, aw ru'yatan, ko kuma a'a sun gan shi ko da ba su ji maganarsa ba. Haka Abu Zur'a ya faɗa, wato annabi ya bar duniya ya bar sahabi sama da 100,000. Wannan kenan a cikin Al'isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani. Idan muka koma sai mu ga shi ma wannan shi ma Ibn Hazm ko al-Zahiri, shi ma abin da yake faɗa kenan, yake cewa a cikin wannan littafi Asma'u sahabati wa ma li kulli wahidin minhum wa ma li kulli wahidin minhum min al-adad. Shi ma wannan littafi yana cewa sunayen sahabbai da kuma abin da ke ga kowane ɗaya daga cikinsu na adadi. Shi Ibn Hazm al-Zahiri al-Andalusi shi ne ya rubuta wannan littafi. A ciki shi ma a shafi na 11 yana cewa adadu sahaba, da zai kawo mai adadin sahabban annabi nawa ne, ya ce laisa hunaka ihsa'un. A nuna mana wannan wajen. Yake cewa laisa hunaka ihsa'un daqiqun li'adadin sahabati, ya ce babu wani ƙididdiga tabbatacciya ta adadin sahabbai. Lakin hunaka aqwalu ahli ilmi, aqwalun li ahli ilmi, amma akwai maganganu na malamai na ma'abota ilimi, yustafadu minha, za a fahimta daga cikin wannan maganganu, annahum yaziduna ala 100,000 sahabiyin, cewa fa sahabban nan sun wuce 100,000, sun wuce mutum 100,000. Wa ashharu hadhihi al-aqwali qawlu Abi Zur'at ar-Razi, yace mafi shaharar waɗannan maganganu shine faɗa Abu Zur'a ar-Razi. Me yake cewa? Yace qubida Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ala 100,014,000 min as-sahabati. Yace annabi an karɓi ransa, ya yi wafati, ya bar sahabbai kimanin 114,000.
100,000, 100,000, wa 14 da 14,000, minas sahabati, daga sahabbai, marrawa anhu, kama daga waɗanda suka rawaita daga gare shi, wa sami'a minhu, kuma suka ji daga gare shi. Mimman rawa anhu wa sami'a minhu, daga cikin kama daga waɗanda suka rawaici hadisi daga manzan Allah ko kuma kawai iya ganin manzan Allah suka yi. Marrawa, suka ruwaita kuma suka ji daga manzan Allah. Ya ce wannan haka ya zo a cikin Tadribin Rawi da kuma Sharhu Taqrib. Baya ga wannan littafi Ibn kun ga sun mai da magana shi ma ga Abu Zur'a. Hakanan a littafi na gaba za mu ga shi ma mai wannan littafin Aljami'u li akhlaqir rawi wa adabi sami'i na Al-Khatib Al-Baghdadi, wanda ya wafati a cikin shekara ta 463, shi ma a ciki a mujalladi na biyu, Mu'assasatun Risala suka buga wannan littafin, a shafi na 447 za mu ga ya kawo irin waccan magana cewa lallai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suna da yawa. Yake cewa akwai ruwaya da wannan Ali Alhassan ibn Ali Arrazi yake cewa sami'tu Aba Zur'at Arrazi wasu ila an iddati marrawa an annabi. Naji Aba Zur'a, baban Zur'a Arrazi, an tambaye shi akan adadin waɗanda suka yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faƙala, sai ya ce wa man yadbatu hadha, wane ne zai iya riƙe adadin wannan, ko waye zai iya ƙididdige wannan adadin? Shahida ma'an nabiyyi hajjatal wada'i, ko shahida ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama hajjatal wada'i 40,000. Hajjin bankwana kaɗai, mutanen da suka hajjin bankwana tare da Annabi sun mutum 40,000 ne. Wa shahida ma'ahu Tabuka 70,000, sannan mutum 70,000 ne suka je yaƙin Tabuka tare da manzan Allah. An gani? Sannan da yake kaiwa a gaba yake daɗa kawo magana cewa sami'tu Aba Zur'ata. Aba Zur'a yake cewa qala rajulun ya Aba Zur'a, wani mutum ya ce ya baban Zur'a, alaysa yuqalu hadithun nabiyyi 4000 hadisin? Na ba ana cewa ai hadisan Annabi kwata-kwata guda 4,000 ba ne? Qala, sai Abu Zur'a ya ce wa man qala za qalqala, na'am, qalqala Allahu an yabahu. Duk wanda ya faɗi haka, Allah wato Allah ya tumɓike fiƙarsa ko kuma Allah ya dakushe fiƙarsa. Ma'ana yana sai ya ce wannan duk wanda ya faɗi wannan abin ƙarya yake, haza qaulu zanadika, kawai zindiƙai ne suke faɗan wannan magana. Wa man yuhsi haditha rasulillah sallallahu alaihi wasallam, waye ya isa ya ƙididdige ce ga adadin hadisan Annabi? Alhali qubida Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya yi wafati an 100,014,000 min sahabati, alhali Annabi ya bar duniya ya bar sahabbai 114,000, mimman rawa anhu wa sami'a minhu, daga cikinsu, daga cikin waɗanda suka ji daga gare shi, suka yi riwaya daga gare shi kuma suka ji daga gare shi. A nan duk ruwaya nan da ake ta rawaitowa daga Abu Zur'a, Abu Zur'a yana ta tabbata, yana ta maimaita cewa fa wannan adadi da ake faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya bar duniya ya bar sahabbai 114,000, haka Abu Zur'a Arrazi ya faɗa, wanda mun ji adadi waɗanda mutane malamai dai daban-daban alaƙalli wanda suka rawaito wannan magana. Hakanan idan muka tafi a cikin Fathul Mughithi, na'am, wannan Fathul Mughithi ɗin shi ma na As-Sakhawi Ash-Shafi'i, shi ma ya a cikin mujalladi na huɗu, gashi na a mujalladi na huɗu ya kawo irin wannan magana cewa wal'addu alal mu'tamad, amma adadi a bisa maganar da take ita ce a bar dogara, la ya hasuruhum ijmalan, babu wanda zai iya cewa fa ga haƙiƙanin adadin sahabban manzon Allah.
Amma me saboda me yasa ya fadlan an tafsilihim, ballantana ma ka ce wane wane wane, ka faɗe su daban-daban. Me yasa? Litafarruqihim fil buldani wan nawahi. Bayan wafatin manzo Allah duk sun wawwatsu, ko tun yana raye ma sun wawwatsu a garuruwa daban-daban, a nahiyoyi daban-daban. Yace faqad thabata qawlu Ka'ab ibn Malik fi qissati Tabuk. Ya tabbata a maganar Ka'ab dan Malik a qissar Tabuk bi khususi cewa wal muslimuna kathirun, musulmai fa suna da yawa. Wato yana nufin ce sahabban manzo Allah suna da yawa a cikin su, kamar yadda Abu Zur'a yake faɗa a yaƙin Tabukan sahabbai guda 70,000 suka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A hajjin ban kwana sahabbai 40,000 suka fita tare da manzon Allah. To saboda haka a nan yake nuna mana sahabban manzon Allah suna da yawa, wanda Abu Zur'a muka ji ya gaya mana cewa ga adadinsu. A maganar da zan tike da ita a wannan magana, za mu ga cewa wannan fa'adadi da aka faɗa, mu duba na Ibn Qayyim al-Jawziya, mu rufe da wannan magana. Yawwa, shi ma Azadul Ma'adi na Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin juz'i na 5, Mu'assasatul Risala, shi ma ya ƙarfafa wancan cewa sahabban nan fa ga adadin sun wuce 100,000. Ka gani a nan bayan yana da yake raddi ga wasu sai akan maganar sakin aure suka faɗi magana, suka faɗa, yake cewa wannan magana ba ta dace da su ba, ko bai dace da ku ba. Yake cewa domin me? Faqad tuwfiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an akthar min 100,000 ainin kulluhum qad ra'ahu wa sami'a minhu. Yake ta annabi ya yi wafati ya bar sahabbai sama da 100,000, kuma dukkan wannan sama da 100,000 sun ga annabi kuma sun ji daga gare shi. Wannan yake tabbatar maka da cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, na'am, sahabban nan ba a guri ɗaya suke taruwa ba, musamman ma da yake ta'arifin sahabbai yadda aka yi, wani ya ce duk wanda ya ko da inuwa manzon Allah ya hango, kamar yadda wasu suke faɗa. Da irin wannan ta'arifi nasu, kun ga sahabban dole ne su faɗi sahabbai da yawa. To saboda haka suka ce a wannan lissafi nasu na sahabbai, lallai sahabbai sama da 100,000 annabi ya bari. Akwai magana. To yanzu mu zo mu tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya ya bar sahabbai sama da 100,000. To yanzu tambaya, waɗanda suka je sulhul Hudaybiyya, sahabban nan da aka ce laqad radiyallahu anil mu'minina ta sauka a kansu, su guda nawa ne? Wannan tambayar muna so mu ba. Idan ka ce da wannan shine wannan kalubalen da muke gaya mutane, idan ka ce mana da wannan ayat ta laqad radiyallahu anil mu'minina za ka ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai, sai kuma ka zo ka ce mana dukkan sahabbai yaddaddu ne saboda wannan aya, alhalin manzon Allah ya bar duniya adadin sahabbai sun wuce 100,000. Sai mu tambaya, waɗanda suka zo suka yi yaƙin nan, suka je sulhul Hudaybiya, da Allah su nawa ne? Bari mu tambaye Muslimu, mu ƙara karanta bango. Suka ce Sahihu Muslim lil imami Abil Husaini Muslim ibn al-Hajjaji al-Qushairi an-Naisaburi, wanda ya wafati a shekara ta 261, shi kuma an haife shi shekara ta 206. A cikin wannan littafi, kamar da a juzu'i na 1 a hadisi mai wannan lamba, ku duba ku ji mai gashi a cikin Kitabul Imara. A nan yake cewa a wannan hadisi mai lamba 1856 ya kawo ruwaya: أخبرنا الليث عن أبي الزبير عن جابر قال كنا يوم الحديبية 1400. Yace a Hudaybiya ɗin nan mu nawa ne? Mu 1400. A ci gaba ruwaya ta gaba, a gaba yake cewa menene? Ka gani, a gaba yake cewa, a nan yake cewa, a gaba nan shi ma yake cewa na'am. A hadisi na ƙasa shi ma ya ƙara kawowa, yake cewa kunna 1,400, mun kasance 114.
114 nawa kenan? Da Hausa ba ma iya wannan lissafin. 114 nawa kenan? Shine 1,400. Su ne adadin sahabban. A ƙasa kuma ma dai a wata daga cikin ruwayoyin da aka kawo shine za mu ga cewa mafi yawancin adadin da aka faɗa shine mafi yawancin abin da aka faɗa an faɗe 1,500. To saboda Allah, saboda manzan Allah, adadin sahabban da suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya yi wafati guda sama da 100,000. A hajjin bankwana 40,000 sun halatta, a yaƙin Tabuka 70,000 sun halatta. Nan kuma a bai'atu Ridwan an saukar da aya Allah ya yarda da muminai gaba ɗaya waɗanda suka yi mubaya'an nan su 1,500, mafi yawancin magana. A cikinsu kuma aka ce an yadda da muminai, su ma kuma muminan da aka yadda da su aka ce ba a yadda da su saki ba kaidi ba, sai dai an yadda da su ne a bisa su yi da'a ga Allah da manzan Allah. Wanda ku ya kauce ya koma baya da'a ga manzan Allah ya warware wannan bai'ar, babu wannan yaddar. Dan Allah, dan manzan Allah, mai wa kanmu adalci. Allah zai tambaye mu amanar addinin nan. A ina kuma wannan ayar take nuna Allah ya yarda da dukkan sahabbai gaba ɗaya, kuma yadda saki ba kaidi, kuma ma har aka ce su aikata abin da suka ga dama? Wannan da ya rage ina mu tambaya ce, kuma wajibi ne a kaina, a kanka, a kanki, a kan kowa tsakaninsa da Allah ya ajiye ɓangaranci, ya ajiye ni ɗan Shi'a ne, ni ɗan Salafiya ne, ni ɗan Wahabiya ne, ni ɗan Tijjaniya ne, ni ɗan Kadiriya ne. A'a, ka je ka duba tsakaninka da Allah da manzon Allah. Ilimi na Alƙur'ani da sunna da tarihi yana tabbatar da waccan maganar cewa Allah ya dada dukkan sahabbai, ko kuma maganar da muka faɗa wannan wacce Alƙur'ani ya gaya mana Allah ya yadda da wasunsu, kuma lallai suna nan da dama, dubbai mutanen kirki ne, yardaddun Allah. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah, kuma mu ma muna cewa Allah ya ƙara musu yarda, kuma Allah ya ba mu albarkacinsu, domin wannan aiki da suka yi, suka rayu da manzan Allah, suka yi imani da manzan Allah, suka taimaki manzan Allah, suka inganta imaninsu, ba ƙaramin aiki ba ne. Ganin manzan Allah da irin wannan sifa ta imani ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar daraja ba ce. A cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana, a sunna manzan Allah ya gaya mana, kuma waƙi'u ya tabbatar mana da wannan falala. Mu ma da muke ta ina ma mun kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, mu gan shi da idanmu, mu ji da kunnenmu, mu imani da shi, mu taimake shi, mu inganta imaninmu. Saboda haka wannan wajibi ne akan mu bincika wannan al'amari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.